Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 16 na marubuciya Amira Adam. Sai da ta goge ƙwallar idanunta sannan ta ɗauki botiki ta fara ɗebo ruwa. Da yake wajen ɗiban ruwan yana da ɗan nisa da wurin wankin motar. A galabaice ta fara wankin motar har ta gama. Gaban Shukura Uwani ta je ta tsaya ta ce, "Na gama wankewa." Shukura ta bi ta da harara sannan ta ce, "Matso nan." Ba musu Uwani ta matsa gaban Shukura da ƙarfin tsiya ta fusgo Uwani har sai da ta bugu da ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gabansu ta ce, "Don ubanki ke baki da ladabi, ba za ki iya tsugunawa ba." Shukura ta ƙarasa maganar tana zuba wa Uwani rankwashi. "Haba baby, da kin ƙyale ta, kin san irin yaran nan ba wani tarbiyya suke samu ba. So don sun yi haka ni ba zan yi mamaki ba." Salim ya faɗa a ɗan ƙyamace yana duban Uwani da ta gama jiƙewa da ruwa sharkaf. "Dalla tashi ki bani waje, kina tafe da baƙi kamar na zunubi." Dariya sosai Salim ya yi jin abin da Shukura ta faɗa ya furta, "Wai yaushe kika koyi masifa ne su masoyiya?" "Haba ka rabu da ni, na tsani yarinyar nan wallahi." Uwani na laɓe a ta bayan fulawoyin da ke zagaye da harabar gidan. Takaici ya mamaye zuciyarta. Wani tunani ne ya faɗo mata, don haka da sauri ta zagaya can bayan gida ta ɗebo irin manyan botikan fentin nan guda biyu waɗanda ta gama wanki da su. Sai da ta yagi wata igiya da ta haɗa hannuwansu ta ɗaure, sannan ta saki murmushin mugunta cikin sanda ta fara tafiya ta cikin fulawoyi. A daidai bayan su Shukura ta tsaya ta ji Salim yana faɗin, "Haba ke dai baby ba kya mantuwa. Wannan fa mahaukacin ma shammata ta kawai yayi. To amma yadda nake ƙaunar ki, amma abin da zan ga zai cutar da ke na gudu ban taimaki rayuwata ba. Ke ce fa rayuwata, ke ni fa idan za ki rayu da farin ciki zan iya sadaukar da komai, ciki kuwa har da numfashin da nake zuƙa." Shukura ta rangwaɗa kai cikin farin ciki tana shirin ba shi amsa. Uwani ta saki murmushi duk da zazzaɓin da ke jikinta. Sai da ta daidaita saitin kansu sannan ta ɗaga botikan fentin hannunta ta kifa musu a kansu ta saka iya ƙarfinta ta danne sama, ta yadda ba za su iya fizge botikan ba. Salim ba abin da ya haɗe masa, abin ne ya haɗe masa biyu, ga zafin hula ga na botiki. Ya ware murya cikin ihu ya ce, "Wayyo Allah wuyana, wayyo kaina, baby kana ina?" Shukura ta faɗa. A ɗumauce daga Salim har ita sai ɗaga hannuwa suke yi cikin neman taimako. Sai da Uwani ta ga sun fara galabaita sannan ta fusgo hannuwan botikan ta baya. Da yake ƙafafuwansu na ƙasan tebul ɗin da ke gabansu. Faɗuwar da za su yi ta baya sai suka taho da tebul ɗin ƙafafuwansu. Uwani na ganin za su kai ƙasa ta yi saurin matsawa a guje. Sai ji kake rugugum kacacar, kofuna da ruwan jarkar da suke wajen sun watso kansu. Ga botikin ya sarƙe su, ga kuma ƙafafuwansu sarƙe cikin tebul. Uwani ta laɓe a cikin shukoki tana dariya ƙasa-ƙasa don duk kwakwar mutum ba zai gano da mutum a ɓoye a wajen ba. Da ƙyar Salim ya samu ya zaro ƙafarsa daga cikin tebul ya tashi zai zuba a guje. Uwani da ke laɓe ta sake fusgo shi da ke igiyar tana hannunta. Dabar Salim ya koma ya faɗi hankali a tashe ya ce, "Jama'a a taimaka mana, wallahi jana ake yi." Shukura ce ta yunƙura ta tashi a guje saboda tashin hankali, ko yunƙurin cire botikin ba ta yi ba. Ita da Salim suka zuba a guje a daidai lokacin Jafar ya shigo harabar gidan. Tiristiyan yana ɗan fara ja da baya ganin ƙafafuwan mace da namiji suna tafe da botiki a kai, da yake ba sa ganin gabansu. Yana ganin sun tunkaro shi ya zube takalmansa shi ma ya shige a guje yana ihu.
Wayyo Allah, Lado kana ina? Jin ihun Jafar ya sake ruɗa su Salim. A wannan lokacin Lado ya zagayo da buta a hannu, shi ma tiris yana kallon ikon Allah. Da ƙyar da ƙyar Salim ya samu ya cire botikin kansa, hular ta faɗi can gefe. Dama takalminsa na cikin ƙasan tebul da ya jima da fita. Iya ƙarfinsa ya tattara ya fita a guje yana faɗin, "Jama'a, ku duba mini kaina idan yana gangar jikina." Sai a lokacin Lado ya gane shi, ya bi bayansa yana faɗin, "Alhaji, ka bar motarka." Lado na ƙarasawa bakin gate ko ƙurar Salim bai gani ba, sai agogonsa da links ɗin shi na riga da suka zube a wajen. A sanyaye Lado ya ɗebo agogon da links ɗin ya dawo cikin gidan. Sai dai yana shiga ya ga wutar harabar wajen ta ɗauke, ga kuma ƙarar duka da ake yi wa Shukura. Zuwa can kuma ya ji an yi wurgi da botiki an zuba a cikin gida a guje. Gudun kada abin da ya same su shi ma ya zo kansa ya sa Lado ya shige ɗakinsa ya danno ƙofa ya rufe, don shi kansa bai manta abin da aka yi masa a tsakar dare ba. Da gudu Uwani ta bi bayan Shukura tana gurnani tana zabga mata igiyar a baya. Har Shukura ta fara kama ƙafar bene, Uwani da ta daina bata daina dukanta ba. Tana hawa sai ga Shukura na rarrafe tana kuka saboda tashin hankali. Sai da ta ga Shukura ta shiga sannan Uwani ta yi saurin ɗebe botukan ta mayar da su wajen da suke. Ta je ta ɗaga tebul ɗin ta mayar da ruwan jarkokin kai. Sannan ta koma ta kunna ƙwan fitila a harabar wajen ta wuce sashenta. A lokacin da ta shiga sashenta shiru, babu motsin Jafar. Ta zube a kan kujera kanta na matsanancin ciwo kamar zai tsage gida biyu. Uwar ɗakinta ta wuce don ta sauya kaya jikinta saboda rawar ɗarin da take. Durowar kayanta ta buɗe tana shirin miƙa hannu ta yi ido biyu da Jafar tsugune a ciki. Uwani ta basar kamar bata san abin da ya faru ba ta ce, "Kai kuma yaya Jafar, menene haka?" Jafar ya fara wuri-wuri sannan ya ce, "Wai Uwani, ke ce kika zama biyu ko ya aka yi ne?" Jafar ya wurga mata tambaya. "Wai me ka mayar da ni ne ya Jafar? Ni fa yanzu na gama yi wa saurayin Shukura wankin mota bayan na gama yi wa mami wanki." Cikin sauri ya katse ta. "Wankin me? Ke kika wanke wa Salim mota? To su waye na gani da botiki a kansu suna ihu?" Uwani ta ware hannu ta ce, "Ni kam ban sani ba, ƙila dai mutanen gidan ne suke son buɗe maka ido." Jafar ya fakare yana nazari, abu ɗaya ne ya fi tsaye masa a rai, wai Uwani ce ta wanke wa Salim mota. A fili ta ji ya furta, "Dole sai na ɗauki mataki a kanta." Uwani ta yi saurin tambayarsa wace ce. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya furta, "Babu komai." Saboda tsabar gajiya Uwani na sauya kaya ta ɗauro alwala isha'i ta gabatar da sallah. A nan kan dadduma bacci ya awon gaba da ita. A yadda ya ga tana sauke numfashi sama-sama ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ya ƙarasa ya cire mata hijabin ya ji jikinta ya ɗauki zafi zau. Cikin jakarsa ya duba ya ɗauko paracetamol. Ya jima yana tashin ta sannan ta tashi ya ba ta magani. Duk yadda ya yi ta tashi ta ci abinci ƙi ta yi, ya rabu da ita ya haye gado ya kwanta. Shukura da rarrafe ta ƙarasa falon mami, babu ɗankwali ballantana mayafi ko takalmi. A razane mami ta kalle ta. "Ke Shukura, lafiyarki kuwa?" "Mami, ki ɓoye ni, botiki ne, wallahi botiki ne ya danne mu ni da Salim." Da mamaki mami ta ce, "Kamar ya botiki ne Shukura? Shin botikin mutum ne da zai iya motsi har ya danne ku? Wai ma ina ɗankwalinki?" Shukura fuska da ta gama jagulewa da make-up da hawaye ta zayyane wa mami duk abin da ya faru. Cikin damuwa mami ta ce, "Ni fa wallahi ina zargin yarinyar nan tana da aljanu. Mu dai tunda muka tare Babu wani abin tashin hankali da muka taɓa gani. Amma tun ranar da yarinyar nan ta zo gidan nan, masifar yau daban ta gobe daban. Yanzu bala'in har ya kai kina hira ke da Salim ana razana ku? Gaskiya dole a san abin yi. Daga haka Mami ta shiga lallashin Shukura. Da ƙyar a daren ranar Shukura ta yadda ta kwana a ɗakinsu. Da yake Daddy ba a gidan ya kwana ba, ya sa asubar fari Shukura ta koma ɗakin Mami bayan ta yi sallar asuba ta koma ta kwanta. Washegari tun bayan sallar asuba Uwani da Jafar har sun koma bacci suka ji bugun ƙofa. Jafar ne ya je ya buɗe da mamaki mai buga musu ƙofa da farar safiya. Karo ya kusa yi da Mami a ɗan gigice ya ce, "Mami ce tun yanzu?" Mami ta kare masa kallo ta ce, "Eh ni ce, ina Uwani take?" Jafar ya ɗan sosa kai ya ce, "Tana ciki bacci take." Ciki ina? Uwar ɗaki? Jafar ya gyaɗa kai. Cikin sauri Mami ta ce, "To kai kuma ina ka kwana?" A ɗan kunyace Jafar ya ce, "Ni ma a ciki na kwana." Nan Mami ta saki salati. "Jafar, tun ba a je ko ina ba?" Salatin Mami ya katse shi ya ɗan gigice ya ce, "Ita a ƙasa take kwana, ni nake kwana a kan gado." A fili Mami ta sauke ajiyar zuciya tana murmushi. Ta wuce cikin ɗakin. Yadda Jafar ya faɗa mata haka abin yake. Bacci Uwani take sosai a ƙasa saboda gajiya. Mami ta ɗauki ruwan jarkar da ke kan madubin ta sheƙa mata. A zabure ta tashi tana waige. Mami ta taɓa baki ta ce, "Ki zo ki wuce kicin za ki taya Inna haɗa breakfast. Kin saki baki kina bacci. Ai duk gidan nan babu bawanki da zan dafa miki ki dinga ci." Jafar kamar ya yi magana sai kuma ya yi shiru. Tunda yake bai taɓa samun saɓani da mahaifiyarsa da har za ta mare shi ba. Don haka ya kawar da kai har Uwani da Mami suka fice daga ɗakin. Suna tafe Mami banda masifa babu abin da take mata. Kai tsaye kicin suka wuce. A lokacin Inna har ta fara haɗa kayan breakfast. Suna shiga Mami ta dubi Inna ta furta. "Inna, daga yau Uwani za ta dinga zuwa tana taya ki haɗa kayan breakfast." Inna ta washe baki jin daɗi ta ce, "Allah ya taimaki Hajiya, ina matuƙar godiya." Uwani da lokacin bacci bai gama sakinta ba ta fara murza ido. Ba ta yi aune ba sai jin ranƙwashin Mami ta yi a kanta ta furta. "Kin ga dai ta hanyar da na biyo da ke, wallahi kika kuskure kika bi ta ƙofar ciki daidai da rana ɗaya kika haɗa ni da daɗin yara sai ranki ya yi mummunan ɓaci." Cikin damuwa Uwani ta amsa mata, Mami har za ta fita ta juyo ta ce, "Idan kuma kin gama ki same ni a falo." Mami na fita Uwani ta jingina da kai da bango, lokaci ɗaya hawaye ya fara ziraro mata. "Yarinya, a wannan lokacin kuka ba naki ba ne, shi wannan aikin da kika ga Hajiya tana kawo ki mu dinga yi gata take yi miki. Saboda duk macen da bata iya girki ba wallahi ta faɗa a wajen miji. Ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari." Inna ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Kukan da Uwani take yi ya yawaita, jin kalaman Inna ya sa ta furta. "Wallahi ni kam na gaji Inna, gara na koma wajen Dada, ni ban saba da wannan wahalar ba." Sai da Inna ta leƙa bakin ƙofa sannan ta sake yin ƙasa da murya ta ce, "Ita dama rayuwar aure ai takan zo wa bawa da al'amura mabambanta. Ni na ɗauke ki tamkar ki ɗauke ni tamkar kakarki. Duk abin da yake damun ki ki dinga samu na a fakaice kina gaya min. Amma kada ki bari kowa ya fahimci haka don gudun mu samu matsala ni da ke." Uwani ta ji daɗin yadda Inna ta amshe ta hannu bibbiyu, don haka ta share hawayenta ta fara taya ta duk abin da ya dace. A cikin aikin da suke yi ne Inna ta fahimci sam Uwani ba ta iya wani girki ba, hatta aikin ma wani abin sai ta koya mata. Sai kusan 9 saura sannan suka kammala komai, don har wanke-wanke babu abin da ba su gama ba. Uwani ce ta Ta bi Inna dining tana ganin yadda take yin komai. Lokaci ɗaya Uwani ta nemi duk wani ƙuncin da take ciki ta rasa. Suna gab da barin kicin ɗin ne Mami ta dawo tana bin Uwani da harara, ta dubi Inna ta ce, "Idan kun ƙarasa aikin ki ɗebo mata gero kwano ɗaya ta surfa mana, ta niƙe mini shi, yau furar daka nake sha'awa." A sanyaye Inna ta amsa. Mami ta wuce ta buɗe tukwanen wajen, ganin abincin da Inna ta rage kusan na mutum bibbiyu ne ya sa Mami ta furta, "An kai wa Lado abincinsa?" Da sauri Inna ta amsa. Mami ta sake haɗa fuska ta ce, "Wannan abincin ai ya yi miki yawa Inna, zuba mini a wancan plate ɗin. Dama ni da Uwani na rage mana." Mami ta saurin katse Inna. "Uwani idan ta gama za mu rage mata abincinta a wajenmu." Inna babu yadda ta iya, haka ta ɗauki filet ta zuzzuba kamar yadda Mami ta buƙata. Kusan shekararsu 8 tana yi wa Mami aiki. Ba ta taɓa ganin ta yi mata iyaka da abinci ba sai a yau. A ranta ta jinjina ƙarfin ƙiyayyar da take yi wa Uwani. Uwani tana kuka haka ta karɓi geron ta nufi harabar gidan tana dakawa tun ba a je ko'ina ba. Hannunta ya fara kanta, ga turmin dakan ga ba shi da girman kirki, don a surfe ma sai da ta raba shi gida huɗu sannan ta koma take yin surfen. Tun Uwani na cikin inuwa rana ta same ta, don 12n rana a lokacin ta kusa. Tana nan tana daka su Shukura suka fito cikin shirin su gwanin burgewa. Auta ce ta ƙarasa wajenta da sauri ta ce, "Uwani, me kike yi haka ne?" Uwani ta share hawayenta. Tausayin Uwani ya kama Auta, a sanyaye ta ce, "Ki yi haƙuri Uwani, insha Allah Mami za ta gane abin da take ba kyautawa take ba. Unguwa za mu yanzu, wallahi da na taya ki." Uwani ta gyaɗa mata kai sannan ta wuce wurin su Shukura da har sun fita bakin gate. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.